‘Yan uwana maza da mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan uku miladiya ta 2024. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka da ya ba mu damar wannan haɗuwa domin tattaunawa akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu. Kamar yadda ɗan uwa Malam Bukhari ya faɗi cewa matashiyar zamanmu a yau shine mace musulma da ƙalubalen zamani. Babu shakka mace wanda rabin halitta daga cikin halittun Ubangiji subhanahu wata'ala ko rabin al'umma, namiji yana ɗaukan kaso rabi, ita ma ta ɗau rabi a cikin al'umma. Rayuwa ba za ta yi daɗi ba idan babu mace a cikin wannan rayuwar. Mu duba Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya halicci Annabi Adam, ya halicci aljanna da kayan daɗin cikin aljanna da duk abubuwan da aka tanada masa a cikin aljanna na more rayuwa. Allah subhanahu wata'ala bai kai shi gidan aljanna shi kadai ba, duk da cewa aljanna ɗin nan akwai duk wani abin da rai yake so, lahum ma yasha'una fiha, ce duk abin da mutum yake so akwai shi a cikin aljanna. Amma Allah subhanahu wata'ala ya san cewa rayuwar Annabi Adam ba za ta cika ba a cikin aljanna idan ba shi da mata. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya halatta masa matarsa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya halitta masa matarsa domin da wannan ne cin jin daɗinsa zai cika a gidan aljanna. Fa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah ya ce da shi da matarsa su shiga aljanna, su zauna a ciki, su ci dukkan kayan daɗin da yake cikin gidan aljanna. To wannan yana karantar da mu kan cewa duk wani daɗi da za a ba wa mutum ɗa namiji, idan babu mace tare da shi, to wannan daɗin ba zai cika ba. Ashe tun daga nan za mu fahimci cewa tun lokacin da Allah ya yi duniya, ya nuna wa ɗan adam muhimmancin ‘ya mace tare da shi, ya nuna masa cewa rayuwarsa ba za ta cika ba, ba za ya samu nutsuwa ba, sai ya samu matar da za ta kwantar masa da hankali, da zai samu wadda za ta ɗebe masa kewa. Wallazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Saboda haka da wannan matar ne shi kansa Annabi Adam zai samu sukuni, kamar yadda Allah ya faɗa. In babu wannan ba zai samu sukuni ba a gidan aljanna. Allah ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. To wannan shi yake nuna ma mutum, ko shi yake nuna mana cewa mace wani abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar bil'adama. Rayuwarsa ba za ta cika ba sai da wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisansa daban-daban ya nuna cewa jin daɗin duniya ba zai cika ba sai da mace ta ƙwarai, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim da Sunanin Nasa'i, hadisin Abdullahi ibn Amr. Manzo Allah yana cewa ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah. Duniya gurin jin daɗi ne, gurin morewa ne, amma mafi alkhairin jin daɗin duniya shine mace ta ƙwarai. Hakanan hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadisin Thauban bararren bawan manzo sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da fadarsa a cikin suratul Tauba, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suke taskake zinari da azurfa ba sa ciyar da su dan Allah, Allah ce kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Yayin da wannan ayar ta sauka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare da shi a wata tafiya da suka yi. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ga ayar da aka saukar akan zinari da azurfa, da mun san dukiyar da tafi wannan alkhairi da ita zamu nema. Law alimna ayyul mali khairul lattakhadna. Da mun san dukiyar da ita ce za ta fi azurfa da zinari da ita zamu nema. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdaluhu lisanun dhakirun wa qalbun shakirun wa zawjatun tu'inuhu ala imanihi. Abinda dukiyar da tafi kowace, mutum ya samu harshe mai ambatan Allah, Allah ya bashi harshe mai yawan ambatan Allah, sannan ya bashi zuciya mai godewa Allah, sannan ya bashi mata ta ƙwarai wacce za ta taimake shi akan imaninsa. Wani hadisi yana nuna maka cewa samun mace ta ƙwarai daidai yake da ka samu harshe da za ka riƙa ambatan Allah da shi koyaushe, ko ka samu zuciyar da za ka riƙa godewa Allah da ita koyaushe. Sannan samun mace ta ƙwarai ta fi Allah ya baka taskokin dukiya na zinari da azurfa. Wannan ba ƙaramin martaba da daraja ya nuna ya mace tana da shi ba a rayuwar addinin musulunci. Haka nan ya zo cikin Sahih Ibn Hibban, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce abubuwa guda huɗu suna daga cikin arzikin duniya, jin daɗin duniya. Abu na farko sai ya ce almar'atu salihah, mace ta ƙwarai. Sannan almaskanul wasi'u, wurin zama mai yalwa, wato gida mai yalwa. Sannan aljaru salihu, makoci na ƙwarai. Sannan almarkabul hani, abun hawa wanda yake da daɗin hawa. Kaga wannan yana nuna cewa duk irin abin da mutum zai samu a rayuwarsa, in Allah bai bashi mace ta ƙwarai ba, to jin daɗin rayuwarsa bai cika ba. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani da Mustadrak na Hakim, hadisin Anas. Anas dan Malik yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man razaqahu Allahu imra'atan salihah faqad a'anahu ala shatr dinihi falyattaqillaha fi ash-shatr ath-thani. Wanda duk Allah ya bashi mace ta ƙwarai, ya azarta shi da mace ta ƙwarai, Annabi ya ce to wannan Allah ya taimaka masa a bisa rabin addininsa, sai ya kiyaye Allah a cikin wato rabin tsagi na biyu da rage. To duk wannan hadisai mun ambace su don su nuna mana yadda mace take da matsayi ƙwarai da gaske, musamman mace musulma wacce take ta ƙwarai, take da matsayi babba a rayuwar ɗan adam. Rayuwar ɗan adam ba za ta yi ba tare da mace ba. To amma mace musulma, musamman a wannan zamanin, a wannan lokacin da muke rayuwa a cikinsa, tana fuskantar ƙalubale iri-iri, tana fuskantar ƙalubale daban-daban, tana fuskantar ƙalubale a matsayinta na uwa, yadda za ta kiyaye ‘ya'yanta, ta tarbiyance su, ta ɗora su akan hanya mai kyau su zama ‘ya'ya nagari. Tana fuskantar ƙalubale a matsayinta na matar aure, yadda za ta kiyaye mutuncin aurenta, yadda za ta tsare aurenta, yadda za ta taimaka wa mijinta a rayuwarsa, yadda za ta taimaka wa al'ummarta. Mace musulma tana fuskantar ƙalubale a matsayinta na budurwa, yadda za ta kare mutuncinta, yadda za ta kare matsayinta, yadda za ta kare kanta daga miyagun ‘yan fashi masu fashin addini da fashin mutuncin ‘ya mace, wanda suna nan ta ko'ina suna ta bulbulowa. Hakanan mace a kowane irin mataki take a wannan lokacin tana fuskantar ƙalubale iri-iri. Ƙalubale a rayuwarta ta ‘ya mace da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta irin wannan karamci, ya ba ta irin wannan matsayi, ya ba ta matsayi ba ƙarami ba. Ya za ta yi tsakaninta da Ubangiji ta gode masa kan wannan matsayin da ya mata, ta tsare mutuncinta, ta tsare addininta. Tana fuskantar ƙalubale a gidanta na aure, yaya za ta yi ta kiyaye aurenta, ta kiyaye wato amanar da take kanta, ta ba wa ‘ya'yanta kyakkyawar tarbiyya. Hakanan tana fuskantar ƙalubale a yayin da take budurwa ba ta yi aure ba, yaya za ta kare kanta daga miyagu waɗanda suke ta ƙoƙarin su ga sun kacaccala mata mutuncinta, sun lalata mata wato rayuwarta. Ashe kaga dole ne mace musulma ta tashi ta nemi abin da za ta kare kanta daga waɗannan ƙalubale da za ta fuskanta ko take fuskanta. Ba a taɓa wani lokaci ba da mace take fuskantar ƙalubale na yadda za a yi amfani da ita wajen a tarwatsa rayuwar al'umma irin wannan lokacin da muke ciki. Tana fuskantar ƙalubale daga ƙungiyoyi, daga ƙasashe, daga wasu mutane daban-daban waɗanda kowanne ya ɗana kibiyarsa yadda zai same ta a makasa ya gama da ita. Ana so a yi amfani da ita a matsayin tarko wanda za a ribaci wasu a halaka su ta hanyarta. Don haka mace ta samu wannan ƙalubalen wato wanda a rayuwa ba taɓa ganin irinsa ba. Ƙungiyoyi na ashararai, na lalatattu, na ciki da waje, waɗanda kullum suke kururuwa, suke ƙaraji da cewa su ‘yan rajin kare haƙƙin ‘ya mace ne, alhalin su ne suka fi kowa lalata ‘ya mace, su suka fi kowa shigar da ‘ya mace cikin tasko, su suke so su yi amfani da raunin da take da shi wajen su cimma wasu miyagun buƙatunsu. Mata da yawa waɗanda ba su samu kariya ta addini ba sun faɗa cikin wannan tarko, an kai su kuma an baro, sun shiga cikin wani yanayi wanda suka ɓata tsakaninsu da Allah, suka ɓata tsakaninsu da al'ummarsu ta musulmi, saboda biya ma wasu buƙatunsu na raɗin kansu. Babu shakka babu inda mace za ta samu daraja, ta samu ɗaukaka in ba a addininta na musulunci ba. Babu kuma wani addini ko wani tsari ko wata ƙasa ko wata doka da aka taɓa yi wadda ta ba wa mace ‘yanci, ta ba wa mace dama, ta ba wa mace daraja, ta ba wa mace kima kamar yadda musulunci ya ɗaukaka matsayin mace. Idan muna fuskantar irin waɗannan ƙalubale na zamantakewa, ƙalubale na kiyaye mutunci, ƙalubale na tsare kyawawan al'adu, ƙalubale na tsare kyakkyawar zamantakewar aure, to wajibi ne kowace mace ta samu makamai masu wato ƙarfi waɗanda da su ne za ta iya shiga irin wannan gwagwarmaya kuma ta yi nasara. Gwagwarmaya ce da dole-dole ne ana cikinta, ko baki ko kin so kina cikin wannan gwagwarmayar. To amma ita gwagwarmaya ba za ka yi nasara ba matuƙar baka da wasu makamai na kare kanka daga waɗanda za su riƙa kawo maka hare-hare domin su ga sun kai ka ƙasa. Babban makaminki na farko da ya kamata ki riƙe kuma da shi za ki iya fuskantar duk wani ƙalubale shine imaninki. Kada ki yarda a yi miki digirgire da imaninki. Kada ki yarda ki yi wa sarere da imaninki. Kada ki yi wa imaninki riƙon sakainar kashi. Ki riƙe imaninki da kyau. Wannan imanin wanda yake bubbugowa daga zuciya Da yadda da Allah subhanahu wata'ala, da yadda da manzansa, da yadda da abin da Allah ya saukar, da yadda da dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan imanin ba ƙaramin makami ba ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wanda ya kyakkyawan aiki, namiji ne ko mace, yana mumini, yayi kyautata aikinsa yana mumini, Allah ce to za mu jiyar da shi rayuwa mai daɗi kuma za mu saka masa da mafi kyan abin da ya aikata. Saboda haka imani shine jigo a kansa komai yake ginuwa. Idan kika yi wasa aka raba ki da imaninki da Allah, da imaninki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka raba ki da imaninki da Alƙur'ani da ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to an gama cinye ki da yaƙi. Saboda haka ki riƙe wannan makami ƙwarai da gaske. Duk wani abu da ya taso ki mai da al'amarinki ga Allah, ki riƙe Allah subhanahu wata'ala, ki sani cewa ya fi kowa sanin maslaharki. Tun san da ya halicci duniya, ya halicce ki tare da Annabi Adam, tare da ɗa namiji. Wannan imani shine makamin farko da kowace mace ya kamata ya zama na tana ta renansa. Mun san imani kamar kayan da muke sawa ne, sukan tsufa, ba buƙaci sabunta su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa imani yana tsufa tare da ɗayan ku kamar yadda taguwarsa da yake sawa take tsufa. Don haka ku jaddada imaninku. Haka koyaushe ki riƙa jaddada imaninki. Menene zai ƙara haɓaka imani? Shine makami na biyu, shine makamin kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyuka, bautawa Allah subhanahu wata'ala da yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi, da barin abin da ya ce a bari. Bautawa Allah da kyawawan ayyuka, wannan shine abin da yake ƙara haɓaka imani, kuma shine makami na biyu wanda zai wasa maka imaninka a koyaushe. Ki zama mace mai kyawawan ayyuka, mai yawan azumi, mai yawan sallah, mai yawan sadaka. Wannan wani abu ne da zai baki ƙara miki alaƙar ki da Ubangiji ta yi ƙarfi, kuma ki zamo ‘yar lele a gaban a fadar Ubangiji subhanahu wata'ala. Lokacin da wani abu ya haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Hafsa, matarsa Sayyidina Umar, har ta kai Annabi ya ce ya sake ta. Nan da nan Allah ya aiko Jibrilu ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa maza maza a dawo da Hafsa ta ci gaba da zaman aure a gidan annabta. Saboda mai? Saboda fa innaha sawwamatun qawwama. Saboda ita mace ce mai yawan azumi na nafilfilu kuma mai yawan qiyamul laili. Ku duba ku ga yadda kyawawan ayyukanta suka cece ta ba ta fita daga gidan annabta ba. Don haka kyawawan ayyuka na ibada yana ƙara wa mace matsayi a gurin Allah. Idan muka karanta kissar mahaifiyar Maryam tare da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam da yadda aka same ta, za mu ga lalle ibada da bautar Allah wani abu ne da yake ɗaukaka darajar mace ya kai ta inda ba ta yi tsammani ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, yana gaya mana lokacin da mahaifiyar Maryam ta ce, qalat rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. ودوبا مغا يدى الله سبحانه وتعالى ya ɗaukaka matsayin mahaifiyar Maryam ya kuma ɗaukaka matsayin ita kanta Maryam ɗin a dalilin komawa ga Allah subhanahu wata'ala da neman agajinsa da neman tallafinsa da kuma bauta masa.
Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓi addu'ar mahaifiyar Maryam wacce ta yi bakancan abin da yake ɗauke a cikinta, cewa idan ta haife shi za ta kai shi gidan bauta, ya yi ta bauta wa Allah, ya yi ta yi wa gidan ɗakin Allah hidima. To sai ya zanto kuma abin da ta haifa ya mace ce ba namiji ba. Amma duk da haka Allah ce ya karɓe ta, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Allah ya mata kyakkyawar karɓa, ya kuma danƙare nanta a hannun ɗaya daga cikin manyan annabawan Allah a lokacin, shine Zakariya. Ya ba da Zakariya cewa ya rene ta, wato ta tashi a gidan annabta. Ya zama tana zama a wurin bautar Allah. Duk sanda Zakariya ya je ya kai mata abinci sai ya samu tuntuni ma an riga an kawo mata kayan marmari iri-iri wanda ba a samun su a lokacin. Ya riƙa mamaki yana cewa ta ina kike samun waɗannan kayan marmari wanda a yanzu ba a samun su? Ta ce huwa min indillah, wannan daga Allah ne, kuma Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. To wanda yana nuna mana wato dukkan wata mace ta ƙwarai a wannan gwagwarmaya da ake yi tsakanin rundunar Allah, masoya Allah da manzansa, da kuma masu son su ga sun kai musulunci da musulmi ƙasa, sun lalata musu tarbiyya, tana buƙatar mace ta riƙe makami na kyawawan ayyuka, ta riƙe makami na bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a wurare daban-daban a Alƙur'ani ya yabi mata masu kyawawan ayyuka. Ce fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Fassalihatu mata na ƙwarai, qanitatun masu mai da al'amarinsu ne ga Allah, masu da'a ne ga Allah, hafizatun lil ghaibi kuma masu tsare mutuncin mazajensu ne lokacin da ba sa nan. To kaga wannan yabo ne Ubangiji subhanahu wataala yawa mata na ƙwarai. Haka nan Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Allah yake cewa mu'minai maza da mata ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne, wato su masu ƙaunar junan su ne, suna umarni da kyakkyawan abu, suna hana mummuna, suna kuma tsayar da sallah, suna ba da zakka, sannan kuma suna imani, suna yin da'a ga Allah da manzansa. Allah ce waɗannan Allah sai zai ji kansu. Lalle Allah mabuwayi ne wanda yake mai hikima, yayi musu alkawarin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, za su zauna a cikin su har abada. Allah ce wannan shine alfawzul azim, babban rabo. Ya tabbata a cikin Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta riƙa sallolinta biyar, ta riƙa kula da sallolinta, ba ta wasa da sallah, ko me take yi lokacin sallah yayi za ta tashi ta yi sallah. A kowane irin taro ake, in lokacin sallah yayi ba za ta bari lokaci ya wuce ba, za ta je ta yi sallah. Ta kula da sallolinta biyar, sannan lokacin azumi ya zo aka yi azumin Ramadan tare da ita, ba ta riƙa wato gogocewa azumi ba. Za zo wani lokaci da mata suke ƙoƙarin su yi bankwana da azumin Ramadan, sai mace ta ce ita ciki gare ta ba za ta yi azumi ba saboda tana da ciki, ciyarwa za ta yi. Haka kawai fa sai ta tsiri cewa ai ciki gare ta, ai malamai sun ce in kana da ciki ba sai ka azumi ba, ka ciyar kawai. Sai ta riƙa tambaya wace irin ciyarwa za ta yi, mutum ɗaya kamar yaya na za ta bashi, tana neman ta kwaci kanta daga azumi. To wannan ba daidai ba ne. Ko kuma bayan ta haihu ta ce kuma shayarwa take, kaga nan ma ba za ta yi ba, ba raba ta yi ba, bana ma ba za ta yi ba. To shikenan da haka da haka Sai ta yi ta kakkaucewa azumin mukan Ramadan ɗin, wanda kuma shi ciki da shayarwa ba sa daga cikin abin da yake hana mace ta yi azumi. Abin da yake hana mace ta yi azumi, ta zanto tana al'ada ko kuma ta haihu tana jinin biki. Wannan su ne aka ce idan mace tana ciki ta bar azumi, ba za ta yi azumi ba, sai dai ta rama. Amma shi ciki da shayarwa wannan asali za ta yi azumi, sai dai idan ta shiga wani yanayi wanda zai jigata ta jigatawa mai tsanani, ya zanto za ta shiga wani hali mai wahalarwa, to shine aka ce ta ciyar ko ta rama. Amma ba haka kawai dan tana da ciki kawai ta ce ba za ta yi azumi ba, ko za ta ɗan sha wahala. To dama ai ana ɗan shan wahala, ko ma mara cikin ne ai tana shan wahala. Saboda haka ita wahalar haɗe suke da azumin, ba za su rabu ba. Don haka ana iya jure ma wata 'yar wahala da za a iya mata juriya don a samu a yi azumin. Shi yasa Annabi ya ce ta yi azumin watanta, sannan ta kiyaye mutuncinta, sannan ta bi mijinta. To a ranar gobe kiyama za a ce da ita ga ƙofofin aljanna nan takwas, ta zaɓi wacce take so ta shiga ta nan. A ba ta dama sai ta zaɓi aljanna da za ta shiga. To duk wanda yana nuna mana muhimmancin mace musulma a irin wannan gwagwarmaya da ƙalubale da daga da ake ciki, ya zanto tana da ta riƙe makamin kyawawan ayyuka tare da ita, da wannan za ta iya cin nasara a cikin gwagwarmayar da ake yi. Sannan makami na uku, wanda shi kuma shi zai taimaka na ɗaya na biyu ya inganta, shine ilimi na shari'a. Mace ya zanto tana da ilimi gwargwadon abin da ya kamata ta samu na shari'a. Ta san abin da za ta inganta imaninta da shi, ta san abin da za ta yi ayyukan farilla da shi, ta san abin da za ta yi wa mijinta ɗa'a a cikin abin da bai saba wa Allah ba, ta san abin da za ta tsare haƙoƙinta da haƙoƙin mijinta. Wannan wajibi ne akan kowace mace musulma ya zama tana da wani kaso na ilimin shari'a. Yana daga cikin damar da su magabta suka samu suke amfani da ita a koyaushe, jahiltar ‘ya'ya mata da suka yi game da sha'anin shari'a. Ba su san musuluncin ba, shi yasa da an kawo musu wani abu na ƙyale-ƙyale da ƙarerayin banza sai su gaskata. Da an tuhumi musulunci da wata tuhuma ta banza ta wofi sai su yadda, ce musulunci ko musulmi suna wulaƙanta mata, suna hana mata fita su tafi inda suka ga dama, suna hana tauye musu ‘yancinsu, suna hana su kaza, suna hana su kaza. Shikenan sai ta hau wannan magana sai ta yadda da ita. Saboda ƙarancin ilimin shari'a, ƙarancin ilimin addini, wannan yasa suke amfani da wannan. To kaga ashe wajibi ne ga mace in tana so a wannan daga da wannan ƙalubale da muke ciki na zamani ta yi nasara akan magabtanta, to ta samu makaranta ta shiga, ko ta samu wanda za ta riƙa koyar da ita karatu, ta yadda za ta san yaya za ta inganta imaninta, yaya za ta inganta ayyukanta na farilla, yaya za ta san haƙoƙinta da haƙoƙin mijinta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Yanzu waɗanda suke da ilimi za su zama daidai da waɗanda ba su da ilimi? Ba za su zama ba. Wanda yayi ilimi, wacce ta yi ilimi ba za ta zama daidai da wacce ba ta yi ba. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda suka yi imani ku tsare kawunanku, ku tsare iyalanku daga shiga wuta. Sayyidina Ali ya ce abin da ake nufi ku ba wa iyalanku tarbiya, sannan ku kuma koyar da su ilimi. Addibuhum wa allimuhum, ku ba su tarbiya sannan ku koyar da su ilimi. Wannan shine zai tserar da su daga shiga wuta. Mu ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah yake magana da su, ya ce da su wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku riƙa tuna abin da ake karantawa a gidaddajinku na ayoyin Allah da hikima, wato sunna. Allah subhanahu wataala ya ja hankalin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa su riƙa bitar abin da suke ji ana karanta musu na Alƙur'ani ko yaushe, sannan da sunnar Annabi da suke gani da aikace ayyukansa da maganganunsa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Tun a karan farko mata sun fahimci wannan damar cewa dama ce dole su nema wa kansu ilimi, ilimin da zai tserar da su gaban Allah subhanahu wata'ala. Suka zo suka turo wata mace kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, suka turo wata mace zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, ghalabaka alaina rijal, maza sun ƙwace mana kai. Saboda koyaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da maza a masallaci, yana tare da maza, an fito za a yi tafiya yana tare da maza, in za a je yaƙi yana tare da maza, ko ina tarayyarsa da maza yake. Saboda haka sai suka turo wata mace mai hankali, ta zo ta samu manzon Allah ta ce ya Rasulullah, maza fa sun ƙwace mana kai, don haka mu ma ka sa mana wata rana da za mu riƙa zuwa, da za ka riƙa zuwa kana koyar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku zaɓi inda kuke so ku riƙa haɗuwa, ni kuma zan zo in koyar da ku. Suka faɗi gidan wata ɗaya daga cikinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa zuwa yana koyar da su. Ga wannan yana nuna cewa mace ba za ta samu wayewa ba sai idan ta fahimci cewa ita ma tana da haƙƙi ta san ilimin addini, ta san abin da yake wajibi a kanta da abin da yake haramun, ta san ya za ta bauta wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafi wannan a lokacin rayuwarsa, shi yasa matansa suka zamo masu ilimi. Sai da tuna Aisha da yake ta ya aure ta tana ƴan ƙanƙanuwa, ta zauna da shi a wasu ƴan shekaru. A wannan ƴan shekaru ta samu ilimi ba kaɗan ba a cikin wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisanta kaɗai da aka tattara, hadisan na Aisha sun kai 2210. Wato tana cikin mutane bakwai waɗanda suka fi kowa yawan hadisai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita ce kallabi tsakanin rauna. Ba don komai ba saboda nacin da take da shi, naci ne da ita wajen tambaya, naci ne da ita wajen ta nemi abin da bata sani ba a gaya mata. Haka take da wannan yawan tambaya kamar yadda aka sifanta ta. Sannan ta zanto a cikin sahabbai har ma a wasu fannoni na ilimi ana cewa su kansu sahabbai sai sun je sun tambaye ta akai, musamman abin da ya shafi fara'id, abin da ya shafi rabon gado. Ce sahabbai suna aikawa a yi musu tambaya a wajen Nana Aisha, ya abin yake, ya abin yake. To haka nan sauran matansa su ma suka kwankwaɗi ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaman su da shi ba su bari abin ya wuce su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wata mata ana kiranta Shifa al-Adawiyya, Shifa bintu Abd Shams al-Adawiyya. Wata mata ce wacce tun a jahiliya ta iya rubutu. Kun san a wancan lokacin ba kowa iya rubutu ba a cikin Larabawa sai 'yan kaɗan. To ita tana cikin 'yan kaɗan da suka iya rubutu da karatu. Saboda haka tun a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci ta iya rubutu da karatu. Ta koya wa Hafsatu matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta koya mata kuma yadda za ta kyautata rubutunta. Ya zama na ta zauna da Hafsa ta koyar da ita wannan. Har ma wato ita wannan mata tana daga cikin wato matan farko da suka musulunta. Farko tana cikin waɗanda suka fara musulunta tun a Makka. Ta yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama ta, har yakan je gidanta wani lokaci ya yi bacci a gidanta. Ta samar masa wani abin shimfiɗa take shimfiɗa masa, wata darduma, wani zani nata take shimfiɗa masa, akai yake kwanciya. Bayan ya rasu, ‘ya'yanta suka riƙa, wato bayan ta rasu, ‘ya'yanta suka gaji wannan zanin da manzo Allah yake kwanciya a kansa, har lokacin da wani basarake ya ƙwace mata wannan zanin, ya ƙwace wa ‘ya'yan nata, Marwan ibn al-Hakam. To wannan mata a lokacin Sayyidina Umar, saboda iliminta da hankalinta, ita ce ya nada ta zama ‘yar hisbar kasuwa, tana bin ‘yan kasuwa tana ga yadda suke harkar ciniki. Kaga wanda ya nuna wato idan mace ta yi ilimi babu irin matsayin da ba za ta iya riƙewa a cikin al'umma ba, matuƙar dai ya dace da irin yanayinta da irin halittar da Allah ya mata. To haka nan aka yi ta samun mata daban-daban waɗanda suka yi karatu, suka zama wani abu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana yaban matan mutanen Madina, tana cewa ni'ma nisa'ul ansar lam yamna'hunna al-haya an yata'allamna an yatafaqqahna fi ad-din. Ce madalla da matan mutanen Madina, ba su bari kunya ta hana su su yi karatun addini ba. Wannan makami ne babba da mace musulma ya kamata ta riƙe domin ta fuskanci duk wani ƙalubale na wannan zamani. Babu wani lokaci da ake jeho wa mata shubha don a raba su da mutuncinsu, a raba su da al'adarsu mai kyau, a raba su da addininsu irin wannan lokaci. Ƙungiyoyin haƙoƙin mata na banza da wofi wanda suka cika rayuwarmu kullum suna nan suna ta hurewa mace kunne, suna nuna mata ta tashi ta ƙwaci kanta, ta ƙwaci kanta daga Allah da manzansa, ta ƙwaci kanta daga musuluncinta, shine ma'anar ta ƙwaci kanta. Saboda haka babu abin da mace za ta fuskanci irin waɗannan 'yan fashin addinin, 'yan fashin imani, ba abin da za ta iya fuskantar su ta ƙwaci kanta ta yi nasara sai da ilimi. Saboda haka dole ne ku dage wajen neman ilimi da wajen neman sanin Allah. Ba kawai ita yarinya ya mace ai ta tura ta boko ba, ba a koyar da ita Qur'ani ba, a koyar da ta hadisi ba, a koya mata fiqh ba. Wanda yanzu nan za ta zama 'yan rajin kare haƙƙin mace, za ta zama feminist in ba a yi wasa ba, za ta zama su 'yan kare haƙƙin mace ne. Sannan abu na huɗu, mace ta san matsayinta a gidan mijinta, ta san ita wace ce a gidan mijinta, kuma wani irin aiki Allah subhanahu wataala ya ɗora mata a gidan mijinta. Saboda a yanzu a yadda su abokan gaba magabta suke nunawa shine wato da miji da mata a gidan aure kamar madambata ne a filin dambe. Haka ake nunawa, kamar madambata biyu an sa su a filin dambe, kowa yana ƙoƙarin yadda zai kai ɗan uwansa ƙasa. To haka ake suranta gidan aure. Kullum aka tashi magana akan mace a gidan aure, sai a yi ta gaya mata yadda za ta ƙwaci kanta daga in ba tashi kuka yi ba mazan nan sai su danne mu, mazan nan sai su yi kaza. Ana nuna mata cewa wani rikici ake, wani faɗa ake, wata rigima ce, kowa ya zage kwanjinsa ya ga ya kai ɗan uwansa ƙasa. Wanda kuma Allah ba haka ya gaya mana ba. Shi Allah ya gaya mana cewa zaman mace da miji a gidan aure zama ne na soyayya da rahama, soyayya da tausayi. Ya so ta, ya tausaya mata, ita ma ta so shi ta tausaya masa. Kowa ya yi wa kowa waɗannan abubuwa guda biyu, matarsa ta so mijinta, ta tausaya wa mijinta, shi ma ya so ta ya tausaya mata. Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ce ya halicci maza, ya halitta muku mata don ku samu sukuni gare su, sannan kuma ya sanya soyayya da rahama a tsakankaninku. Don haka ita wannan soyayyar da rahamar ba wai ta ɓangare ɗaya ba ne, kamar yadda wasu masu wani rikitaccen tafsiri suke ƙoƙarin su ce ai miji da farko zai so matar shi ne sanda tana budurwa, sanda tana ƙaƙalwa, amma in ta tsufa kuma sai riƙa tausayinta. Wato ana so a ce a farko soyayya ne ba tausayi, na ƙarshe kuma tausayi ne ba soyayya. Da kuma Alƙur'ani shi ba haka ya nuna ba. Alƙur'ani ya nuna ita soyayyar da tausayin daga duka ɓangarorin ne biyu. Kuma soyayyar da tausayin ba wani zango ba ne take karewa. Miji yana son matar shi tun lokacin da ya aure ta har ta koma ga Allah. Shi ma ta so shi tun lokacin da suka zama miji har lokacin da Allah zai raba su. Haka nan ya tausaya mata, haka nan ta tausaya masa. Duka abubuwan nan guda biyu ana buƙatar su ta ɓangarori guda biyu, kuma ba wani zango takaitacce ba, a duka kowane zango. Wannan shine ma'anar ayar, waja'ala bainakum, da ku mazan da ku matan Allah ya sanya mawaddatan wa rahma. Haɗe suke da mawadda ɗin da rahma haɗe suke. Ba maganar cewa da farko ya sota daga ƙarshe ya tausaya mata. A'a, soyayya ba za ta fita ba a ƙa'ida. Haka nan kuma rahamar ita ma tana nan tun a farko, ba sai a ƙarshe ba.
To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya suranta gidan aure yadda Ubangiji ya ba mu hotonsa. Hoto ne na wurin da za a samu soyayya da ƙauna. Saka ba fili ne na damba ba, ba fili ne na ma'araka ba, na gwagwagwa. Har a zauna ana ziga ki, shi ma kuma ya koma gefe ana ziga shi. Ce ke namiji ba ɗan goyo ba ne, to kai kuma kakka zama mijinta ce, kaza kaza kaza, kowa ana ziga shi. Saboda haka kowa ya riƙa jin cewa ai wani gwagwarmaya ake yi a gida, kuma kowa yana son ya ga shi ne ya yi nasara. Ba haka matsayin aure yake a musulunci ba. Matsayi ne na a taimaka wa juna, a agaza wa juna, a so juna, a ji tausayin juna, a yi wa juna nasiha inda ya kamata. Wannan ita ce rayuwar aure. To mace ta fahimci gidan mijinta menene daurinta. Allah subhanahu wata'ala da farko ya sanya dokoki na zamantakewar gidan aure. Dokar farko shine ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Maza suna wato bisa suna sama da maza suna sama da mata. Su ne za su shugabanci gida, saboda babu inda aka taɓa yin wata haɗaka babu kuma shugaba, kuma wannan haɗakar ta je ko ina ba za ta je ko ina ba, dole a samu wani guda ɗaya zama shugaba. An ce ga mata ga miji, wataƙila suna da 'ya'ya, dole dai a wannan usra ɗin, wannan ahalin, a samu shugaba wanda shine jagora, shine babba. Kaga ba za a yiwu a ce ita ce za ta jagoranci da mijin da 'ya'yan gaba ɗaya ba. Wannan hankali ba zai karɓa ba, kuma in an faɗi haka ma ba za ta yiwu ba. Sannan ba za a yi a ce dukansu jagorori ne ba, ita jagora shi jagora. Saboda haka kowanne yana ji da fawarsa, to kaga an koma gidan damba kenan. Sannan kuma ba zai yi a ce cikin ƴaƴan ne za a saka wani jagora ba, kaga dole dai a zaɓi ɗaya shine mijin, kamar yadda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda Allah ya fifita ɗa namiji da wasu abubuwa da ya fifita shi da su. Allah ya fifita ɗa namiji da ƙarfi da jajircewa da juriya fiye da ƴa mace. Wannan bisa wato duban jinsi, jinsin ɗa namiji ya fi jinsin ƴa mace wajen waɗannan abubuwa. Tana yiwa a samu wata guda ɗaya wadda za ta fi wani cikin maza waɗannan abubuwan, amma dai aka kalli jinsin gaba ɗaya, jinsin da wato namiji ya fi jinsin ƴa mace ƙarfi da juriya da abin da shi yasa a ɗabi'ar ɗan adam ma an san irin ayyukan da namiji yake yi da kuma ayyukan da mace take yi. Ba a cewa aikin da mace take namiji yake yi shi mace za ta yi. To wannan shine faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce walaysa dhakaru kal untha, namiji ba daidai yake da ƴa mace ba, Allah bai daidaita su ba. To na farko wannan shine ka'ida ta farko da ya kamata mace ta fahimta a zamantakewarta da mijinta, cewa Allah ya bashi shugabanci a hannunsa, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan shugabanci da ya bashi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan abu na biyu, ta yadda da tsarin da Ubangiji ya raba ya ba wa kowa aikinsa. Namiji Allah subhanahu wataala ya ɗora masa alhakin ciyarwa, ya ciyar da matarsa, ya ciyar da ‘ya'yansa waɗanda suke ƙarƙashinsa. Ciyarwa ba za ta yiwu ba yana zaune a gida ya ciyar, dole ya fita nema. Fas'au ila wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Saboda haka in ya tashi dole ya fita ya tafi nema. Saboda haka shi aka ba shi damar ya fita ya je ko ina ya nemo abin da iyalansa za su ci. Ita kuma Allah subhanahu wataala ce wa qarna fi buyutikunna, ku kuma mata ku zauna a gidaddajinku, ku zauna a gidaddajinku domin ayyukan kuma da shi namiji ya bari na gida ku kuma sai ku yi. Ku za ku kula da tsaftar gida, ku za ku kula da yara ƙanana idan akwai su wajen kula da su da tarbiyyar su, sannan ku za ku shirya wa shi wancan da ya fita fafutuka da nemo muku abinci in ya dawo inda zai samu hutawa. To sai ya zanto wannan shine tsarin da Allah ya al'aslu, shine al'aslu ga mace alqarar fi baitiha, ta zauna a gidanta, shine ma'anar wa qarna fi buyutikunna, ta zauna a gidanta. To wannan A shi ne asal. Akan iya samun wani dalili da zai sa mace ta fita nema, kasancewar babu wanda zai yi mata ko saboda wasu dalilai da za su fidda ita, amma ba shine asalin ba. Asalin shine shi ya fita, ita ta zauna. Yanzu waɗanda suke yaƙi da tsarin Allah, suke so su lalata rayuwar ɗan adam, suke so su juyar da abin, shine a ya maza a hana su aiki, a bawa ‘'ya'ya mata. Su kuma ‘'ya'ya maza ɗin nan su ne za su yi aure, su za su ciyar da iyalan, su za su yi komai, amma su an bar su ba aiki, suna gida. Su kuma matan da babu komai a kansu sai dai su a yi musu, su kuma an fito da su. Yanzu ka je wasu ƙasashe da aka ɗauki wannan tsarin, kusan abubuwa duk sun canza. Kamar yanzu ƙasar Indonesia, sai ka samu namiji nawa ba ya da aikin yi, matarsa ce take fita ta je aiki, shi yana gida kwanci. An bar masa gyara, yana gida yana kula da cire pampers da sa pampers da wanke kashi da waye da waye, ita kuma ta tafi office. Saboda haka shi zai tashi ya kwakwaba abinci, in ta dawo ta ci, gobe kuma ta fita, shi kuma yana nan zaune a gida. Kaga an juya abin, shi ya dawo zaune a gida, shi ya dawo wa karna, ya dawo wa qarru fi buyutikum, fi buyutikum, maimakon wa qarna fi buyutikunna. Ita kuma ta zama ita ce take yawo neman masa abinci. To kaga wannan gaba ɗaya an canza fitira, an canza yanayin halitta, yanayin halitta da Allah subhanahu wataala ya tsara ta ta kasance. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa almar'atu aura wa innaha idha kharajat istashrafaha ash-shaytan wa innaha latakunu aqraba ila Allah minha fi qa'ri baytiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadisi ne sahihi, yana cikin al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani, daga Abdullahi dan Umar, annabi yake cewa mace al'aura ce, idan ta fita shedan sai ya makalkale mata, sai ya dafalfale mata, ya samu abin da zai yi tarko da shi, ya kama wasu daga cikin ribataccen yakinsa. Annabi ya ce to in ya fita shedan sai ya makale mata. Wa innaha latakunu aqraba ila Allah minha fi qa'ri baitiha. Lokacin da take gidanta tafi kusanci da Allah, tafi samun kusanci da Allah lokacin da take gidanta, take tsakiyar gidanta, shine qa'ri baitiha. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk da ya ce mata su fita su je masallaci, kada a hana su in sun nemi izini, a bar su su tafi, amma sai ce su amma su tsaya su yi sallah a gidan dajinsu ya fi musu lada. Kila tamna'u bima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna. Kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallatai in sun nemi izini, amma su yi sallah a ɗakunan su ya fi musu alkhairi. Saboda haka da mace a Madina da take da gida a Madina, da ta fita ta je ta yi sallah a masallacin Annabi da ta yi a gidanta, ta yi a gidanta ya fi lada. Ta yi a gidanta ya fi wanda za ta je masallacin Annabi ta yi sallah. Annabi shi yake wannan maganar lokacin da yake gaya wa duka mata a Madina, yake cewa a bar su su tafi, amma su yi a gida, a bar su su tafi wanda masallaci masallacinsa. Ya ce amma ku bar su su yi a gidansu ya fi su zo masallaci na su yi. Wanda yake nuna cewa zaman mace a gidanta shine asali, sai idan ya zama babu yadda aka iya saboda wasu lalurai, sai babu laifi ta fita. Sannan abu na gaba wanda shi ma muhimmi ne ƙwarai da gaske a zamantakewa ta miji da mata shine a hijabinta. Wannan ba wai zamantakewa ta tsakaninta da mijinta ba, a rayuwarta gaba ɗaya hijabinta. Yana daga cikin abin da ake ta ƙoƙarin a raba mata da shi shine sutura ta ƴa mace. Sutura ta ƴa mace. An sani cewa wato ɗan adam yana daga cikin abin da yake ƙara mutunci da shi suturar da yake sanye da ita. Tana ƙara masa mutunci, tana ƙara masa kwarjini, tana ƙara masa daraja. Babu kuma sanda darajarsa za ta zube sanda ya zama na tsiraicinsa ya bayyana. Lokacin darajarsa ta lalace. Shi yasa lokacin da Nabi Adam alaihi salam da Hawwa'u suka ci wannan itaciya da Allah ya ce kada su ci, Ƙobar farko da ta fara samun su na saɓawa Allah shine suturar da take jikinsu ta zube, suka ga tsiraicin kansu. Miji da mata ne, amma su waye gari a cikin gidan aljanna suna yawo ba kaya, ba sutura. Abu ne da akwai damuwa, akwai damuwa. To shedan farkon abin da ya jawo musu kenan shine bayyanar al'aurarsu. Fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahum ma wuriya anhuma min sawatihima. قال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Da ya yi musu rantsuwa ya ruɗe su, ya ce abin da ya hana Allah ya hana ku ku ci wannan itaciya saboda in kun ci za ku dawwama a nan, ku zama mala'iku kuma ku dawwama aljanna. Da ya ruɗe su suka ci, suna ci sai tsiraicinsu ya bayyana, duk kayan jikinsu sai suka cire. Shine Allah ce falamma zaqa shajara badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suka riƙa jawo ganyayyakin gidan aljanna suna rufe jikinsu. Wanda yake nuna maka duk sanda saban Allah yayi yawa to tsiraici kuma zai karu. Ana ƙara dannawa cikin sabawa Allah, ana ƙara tsiraici. Ga duba ƙasashen yamma, ƙasashen Turai, a da ba haka suturar matansu take ba. In ka duba tsofaffin hotunan su na baya can, za ga cewa sutura suke sawa cikakkiya. Ga mace baturiya a da sai kamar ke din da kika sa hijabi haka zaki ganta. Koma hotunan su na 1950 50s haka ko 40s ko 30s haka, haka zaka same su. Amma da yake ana ta ƙara bijirewa addinin, suna ta ƙara sabawa Allah, sai suturar ƙara fita, sai ƙara har gashi an dawo irin yadda mace take tafiya tsirara. To haka duk sanda saban Allah ya riƙa yawa, to haka nan tsiraici kuma zai ta bayyana. Don haka babu abin da ya kai wa mace daraja irin ta rufe tsiraicinta, ta yi shiga ta kamala, to a lokacin ne kuma darajarta za ta ƙaru. A waɗannan kaɗan daga cikin makamai wanda sai da su ne mace musulma za ta iya fuskantar duk wani ƙalubale da muke fuskantar shi a yanzu. Ƙalubale ne da ya shafi ta ita karan kanta, wasu na ƙoƙarin su yi zabarinta, su yi fashinta, su raba ta da Allah, su raba ta da annabin Allah. Sannan ƙalubalen da yake fuskantar ta wajen yaya za ta yi ta tarbiyanci ‘ya'yan da take haifa, yadda su za su taso su ma su samu kariyar da ta samu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a da uwa mace take yi wa ‘ya'yanta cewa Allah subhanahu wataala ya bata ‘ya'ya da za su faranta mata rai, su zama abin koyi ga mutanen ƙwarai. Yaya za ta yi ta cimma wannan burin? Shi kansa wannan ƙalubale ne a wannan zamanin da ake yaƙar mu da abubuwa da yawa. Ana yaƙar mu da abubuwan da muke gani a waje in mun fita, ana yaƙar mu da abubuwan da muke gani a cikin gidajenmu, a kafofin watsa labarai, talabijin, fina-finai iri-iri, ga sunan series-series da ake ta yi, ba kuma komai ake sawa irin a ciki ba sai wannan gubar. Ya za a lalata mana tarbiyya, ya za a lalata mana zamantakewa, za a lalata mana ƴaƴanmu. Ta kai ga wayoyinmu, mu kanmu wayoyin da muke riƙewa su kansu cike suke da wannan gubar. Mu muke ɗauka da hannunmu mu ba wa ‘ya'yanmu su dinga kallo. Ana cusa musu wannan abin a ƙwaƙwalwarsu tun suna ƙanana. Ce karatu yaro yana ƙarami kamar ka yi zane ne akan dutse, baya ɓacewa. To tun daga yara suna ƙanana muna ta ɗora su akan wannan sharrin. Ƙalubale ne ta ko'ina ya kewaye ki, kina buƙatar ki samu waɗannan makamai a tare da ke domin ki nasara a cikin gwagwarmayar da ke, makamin imani da Allah, makamin ayyuka na ƙwarai, makamin ilimi na shari'a, makamin ki na sanin menene alaƙar ki da gidanki na mijinki, makamin ki na hijabinki da suturarki ta addinin musulunci. Waɗannan makamai in kina tare da su to babu wata gwagwarmaya, babu wata daga, babu wani wato gumurzu da zaki shiga ba tare da kin yi nasara ba da ikon Allah. Da waɗannan 'yan takaccin kalmomi ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ma ka yi latti. Subhanallah.